Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, maza maza ku riƙi garkuwa, ku riƙi. Suka ce, ya Rasulallah, garkuwa, shin abokanan gaba za su kawo? Ce la, ba wannan ba ne, ku riƙi garkuwa ga barin azabar jahannama. Ku dinga ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Za su zo suna wuce gaba, su sha gaban mai faɗinta, haka ma bayan shi su ba shi kariya gabarin shiga wuta. Kila ka ce to ai mun sha faɗa, to amma baka taɓa ji kila da irin wannan siga ɗin ba. Kar mu yi sakaci, kar mu yi wasa. Abin mamaki ne, raƙumin ruwa zai kashe shi, amma ga ruwa kuma a tozon shi. Ina nufin muna da magani, mun kasa amfani da maganin, shine mai yawan ambaton Allah. Kaga istighfari, shedan ya ce na halaka bayi da sabo, amma kuma sun halaka ni da istighfari. Masha Allah, to za mu ta yi kuwa, mu ta istighfari. Kar ka taɓa bari duk saɓonka ka ɗebe ƙauna abadan. Ɗauko istighfari, miƙa, Ubangiji zai gafarta maka, amma ka gyara zuciyar, ka ɗau mataki na ba za ka koma ba. Allah ka datar da mu.